حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan masallaci na Masjidun Nur, don ci gaba da karatun da muke gabatarwa a masallacin Nana Aisha a Sharaɗa, a ƙarƙashin zauren Imamu Ibn Hazmin al-Zahiri. Kuma za mu fara ne yau, za mu fara ne da karatun littafin Annub Zatul Kafiya fi Ahkami Usuluddin, wanda littafi ne da kamar yadda kuka ji sunansa na al-Imamul Jalil al'allama al-Mujtahid Muhammad Ali bin Ahmad ko Abu Muhammad Ali bin Ahmad al-Zahiri, Allah yi masa rahama. A kafin mu shiga littafin, nuskar da take hannunmu, malamin ya yi tarjama taƙaitacciya ta malamin kuma ta fa'idantar, saboda haka za mu ɗan bi ta haka. An gane malamin mai ta haƙiƙi kenan. Ice bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda dai malamai suka sani, wanda shi malamin mai taƙiƙi shine Muhammad Ahmad Abdul Aziz, ta haƙiƙin sani. Ice al-muqaddimatu awwalan tarjamatu Ibn Hazmin. A karan farko tarjama ta Ibn Hazmin, biography na Ibn Hazmin. Ya fara da ismuhu, ice shine Ali bin Ahmad bin Sa'id bin Hazmin bin Ghalib bin Salih bin Khalaf bin Ma'dan bin Sufyan bin Yazid al-Farisi. Ibn Hazmin al-Farisiyul asl, asalinsa tsatsansa ko ka ce ƙabilarsa Farisawa ne su. An gane, shi za ka ce al-Farisi. Kaga kuma da ake ce mar Ibn Hazmin, ai da abin da aka san shi kenan ko? Ashe ba mahaifinsa da haife shi ba wai shine Hazmin ɗin ba, ana danganta shi ne ga kakansa. Idan ka ce shine Ali ko, to kuma Ali mahaifinsa shine Ahmad al-Wazir, waziri ne, sarki mai mulki ne mahaifinsa Ahmad. Shi kuma Ahmad ɗin mahaifinsa shine Sa'id, shi kuma Sa'id ɗin mahaifinsa shine mai Hazmin. Kun ga kenan baban kakansa ne Hazmin ɗin da ake ce da shi Ibnu Hazmin. Maula Yazid bin Abi Sufyan bin Harb. Maula, me za ka ce maula? Maula shine ‘yantaccen bawanka. To kakan Ibnu Hazmin, an gane, bawa ne. Waye ya ‘yanta shi? Yazid bin Muawiya shine ya ‘yanta shi. To tunda shi ya ‘yanta shi, kaga ya zama Yazid shine maula na kakan Ibn Hazmin da duk wanda ya biyo tsatsansa. Shi yasa sai aka ce mar maula Yazid bin Abi Sufyan bin Harbin.
Kaga Abu Sufyan bin Harb, an san Abu Sufyan bin Harb, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da ɗa Yazid bin Abi Sufyan. Na yi subil da baka na ce Yazid bin Muawiya, Yazid bin Abi Sufyan, saboda Muawiya yana da ɗa Yazid, sannan yana da ɗan uwa Yazid. To ba ɗansa ba, ɗan uwansa Yazid bin Abi Sufyan shine ya ‘yanta wancan layin, wanda Al-Qurashi ba Quraishi ne Ibn Hazm bil wala'i, amma da wala'i. An gane? Al-Qurashi ne bil wala'i, da wala'i, amma Al-Farisiyul asl, tsatsansa na Farisawa ne, amma wala'i ya kai shi zama ba Quraishi ne bil wala'i. Al-Andalusi mutumin Spain ne, Al-Andalusiyu dar. Mala ya ce a gari kuma kaga a tsatso ba Farishi, a wala'i ba Quraishi, a gari da aka haife shi ya rayu kuma Al-Andalusi. Ana ganewa? Wa kana jadduhu Yazid. A kakannin Ibn Hazm akwai Yazid. In ka kalla shine Ali bin Ahmad bin Sa'id bin Hazm bin Ghalib bin Salih bin Khalaf bin Ma'dan bin Sufyan bin Yazid. Kaga a kakanninsa akwai wa Yazid. To wa kana jadduhu Yazid, ya kasance kakansa Yazid awwalu man aslama min ajdadihi, shine wanda ya fara shiga musulunci a cikin kakannin Ibn Hazm. An gane? Ashe can asalinsu ba mai ba ne ba, ba musulmi ba ne ba. Waye ya fara shigowa musulunci? Yazid. Daga nan ne kaga zuriyar ta zama musulmar zuriya ake ta tahowa. Kama kana jadduhu Khalaf, kama yadda kuma kakansa Khalaf ya kasance shine awwalu man dakhala al-Andalus min aba'ihi, shine wanda ya fara shiga Andalus a cikin kakannin Ibn Hazmin. Allah ku ringa ganewa fa. Asalinsa tsatsansa ba Farisi ne ko Alfarisiyu ne. Bauta shi kan bawa ai za a siye shi a kai shi can a kai shi can. Ita ce ta kawo shi hannun wa Yazid bin Abi Sufyan. An gane? To kuma Yazid bin Abi Sufyan ya dan Banu Umayya ne, ba Quraishi ne kuma tsatsan Banu Umayya. Ana tare da ni? To su kuma Banu Umayya su suka kai musulunci Andalus. Su suka kai musulunci Andalus. Yanzu ka gane me ya kai Ibn Hazmin, kakanni Ibn Hazmin Andalus? Wanda suka yanta shi Banu Umayya ne. To kuma Banu Umayya su suka kai musulunci Andalus. Banu Umayya sun shiga Andalus, sai aka shiga da kakan wa Ibn Hazmin Khalaf. Ba so muke mu tsawaita ba, amma kana zan ga wannan dalla dalla ka koma sauran tarjamomi na Ibn Hazmin, musamman littafin Al-Madrasatu Zahiriyya fil Maghribi wal Andalus, yana nan mujalladi biyu manya manya. Ana tare da ni? To wannan kakan nasa Khalaf, kaga shine Ali bin Ahmad bin Sa'id bin Hazm bin Ghalib bin Salih bin Khalaf. To wannan kakan nasa Khalaf shine awwalu, shine wato ainihin awwalu man dakhala al-Andalus, wanda ya fara shigar Andalus min aba'ihi, cikin kakannin Ibn Hazm. Mauluduhu, haihuwarsa. To a nan gaba kuma nake gaya muku, akwai wani jahilin yaron makari da ya sunansa Malam Ja'far yana raye, yawa 'yan bid'a tahaddi, ya ce duk littattafan da muke koyar addini su kawo inda aka yi magana akan maulidi. Saboda jaki ne jahili, sai je ɗebo littattafan tarihi da ake na sirar manzon Allah, sai ringa cewa gashi an yi maganar maulidi a nan, kamar yanzu a nan wajen mauliduhu. Yanzu Allah nan ana nufin bikin maulidi wanda ake magana a kai? Wannan ba ana nufin mauliduhu tarihin haihuwarsa, yaushe aka haife shi, shi ne ba abin da. Amma su malaman ɗariƙun da ike sun san me Malam Ja'afar yake nufi, har ya gama rayuwarsa ya mutu ba wanda ya taɓa ɗauko wani littafin tarihi ya ce ma gashi inda aka faɗa.
Mun gane? To mu dawo mauliduhu, haihuwarsa. A wulida bi Qurtuba, an haife shi a Qurtuba. Kaga kenan al-Andalusi ne al-Qurtubi. An haife shi a ina? Qurtuba. Qurtuba gari ne a Andalus, min biladil Andalus, fi salhi shahri Ramadan, a tsakiyar watan Ramadan, sanata 384, shekara ta 384. Ku ja layi ku rubuta shekarar da aka haifi Ibn Hazm, shekara nawa? 384. Ka bincika shi kuma Ibn Taymiyya yaushe aka haife shi. Shekara ɗaruruwa bayan Ibn Hazm sannan aka haifi Ibn Taymiyya. Ka san saboda Ibn Taymiyya aka fi sani, akwai wanda ya magana na ce to magabacin Ibn Taymiyar Ibn Hazm ya ce kaza, wai sai ya zazzaro ido. Tsakanin shekara ɗaruruwa ne, an gane? Shekara fa 300 da wani abu Ibn Hazm. Ana tare da ni? Na? Ya shinshini qurunul mufaddala, ƙwarai kuwa. Ya shinshini al-qurunul mufaddala, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Akwai wanda ruwatun da suke ƙara suke cewa sau huɗu aka faɗa. Summa khairul quruni ko khairun nasi qarni, khairun nasi qarni, ba ɗaya ba, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Kaga ya ma shiga. Ko ba gane ba? To mu ci gaba. An ji haihuwar Imam Ibn Hazm. Wa nasha'a fi ni'matin sabighatin wa jahin arid. Wa nasha'a, ya taso, fi ni'matin, a cikin ni'ima, sabigha. Sabigha kamar a ce ni'ima da ta maimaye, ya sunansa, mai mamaye shi, a cikin ni'ima tsindim ya taso, wa jahin, da matsayi, arid, sananne, ɗan babban gida ne. Idh kana abuhu Ahmad, ta yanda babansa Ahmad yake aliman jalilan, malami ne babba. Ibn Hazmin babansa malami ne tumbatsatse, aliman jalilan wa waziran, kuma gashi waziri, min wizara'il Mansur, daga cikin waziran wannan sarki al-Mansur Muhammad bin Abi Amir, wa ibnuhu al-Muzaffar, da kuma ɗansa Muzaffar. Baban Ibn Hazmin malami ne, kuma yayi wazirci wa Mansur, yayi wa kuma ɗan Mansur ɗin ma wazirci. Amma sahibuna, mala ya ce to shi kuwa mutumin namu wa kenan? Ibn Hazmin, tunda zancensa muke. Amma sahibuna faqad istawzarahu siddiquhu al-khalifatul mustazhar. Shi kuwa mutumin namu Ibn Hazmin kenan, ya naɗa shi wazirci abokinsa wa al-khalifa al-mustazhar. Ka san ‘'ya'yan waziri da ‘'ya'yan sarki ai za su zama abokai ne ko? Yawwa. To saboda haka zamanin sarki ko sarakunan da suka yi zamani da mahaifin Ibn Hazmin Ahmad su sun wuce, shi ma mahaifin Ibn Hazmin ya wuce. To yanzu ga sarki kuma ga abokinsa, abokin nasa kuma ɗan gidan tsohon waziri ne. Kun ga akwai yiwuwar ya ja shi a matsayinsa na abokinsa kuma ɗan tsohon waziri ya mau wazirci. Saboda haka shi ma an mar wazirci. Ana ganewa? Idan zan ma misali don ka gane harkar, kaman Annabi Sulaimanu ne a cikin annabawa, kaga annabi kuma sarki. To kaman haka ne Ibn Hazmin a cikin malamai, kaga malami kuma me basaraki. Ana tare da ni? Malam ya ce Al-Mustadhhir billah Abdurrahman bin Hisham shine ya wazirci indama buyi'a bil khilafati, yayin da aka yi man mubaya'a ya zama khalifa a shekara ta 414. Yace walakin zalika lam yadum tawilan, sai dai wannan wazircin na Ibn Hazm bai ɗauki lokaci ba. Idh qutila Abdurrahman ba'da tawliyatihi bi sab'ati asabi', ta yanda aka kashe shi, sarkin da ya wazirci aka kashe shi bayan naɗa shi da sati 7. Wasu jina Ibn Hazmin ithra zalika. A wannan lokacin shi kuma Ibn Hazmin aka kama shi, aka garkame shi a kurkuku daharan, tsawon shekara guda. An gani? Summa wazara thaniyatan, sannan ya ƙara zama waziri a karo na biyu lil khalifa Hisham al-Mu'tamid billah, ya zama wa wannan sarki Hisham al-Mu'tamid billah khalifa. A Hisham al-Mu'tamid billah bin Muhammad bin Abdul Malik bin Abdurrahman an-Nasir. Thumma nabadha al-wazara, sannan yayi watsi da harkar wazirci, ya ce kai, harkar ne ya watsi da ita. Wa aqbala alal ilmi, ya mai da hankali akan neman ilimi. Kun ga bambancin? Kun ga bambancin? Mu yanzu muna watsi da harkar ilimi ne sai mu shiga harkar neman mulki. Shi kuma me yayi watsi da shi? Mulki da jin daɗi na harkar morewa, ya tafi me neman ilimi. Kun san akwai lokacin da ana rawaitowa suka yi munazara shi da Abul Walid al-Baji, ya ƙure Abul Walid al-Baji. Sai Abul Walid al-Baji sai ice mar da shi, kai mun uzuri, kar ka zaci wai kamar yana so ya nuna kar ka zaci a ƙarfin hujjar kace da kaza ɗinka yasa ka ƙure ni. Dalili shine kai ka taso ne cikin jin daɗi da morewa da kaza, ni kuma ni Abul Walid Albaji na taso ne cikin talauci. Karatu ma in zan yi, fitilar da zan haska ma ba samu nake ba. Wataran sai dai ne karatu a farin wata, wataran fitilar ba haske sosai, haka nake karatu da ita. Wannan ne yasa ka fi ni, ba wani abu ba. Sai Ibn Hazmin ya ce da shi, to ai wannan hujja ce a kanka, ba hujja ce a gare ka. Ice kai ka taso ne cikin talauci, ka nemi ilimi don kai ma ka zama babba, ilimi ya ɗaga ka. Ni kuma na taso ne daga babban gida cikin arziki da jin daɗi, ba wani girma da ban samu ba, amma na fifita lahirata akan duniyata, na duƙufa a wajen neman ilimi. An gane? To haka kaga shine isharar da ya a nan, thumma nabadha wazarata wa aqbala ala ilmi fa talabahu, ya nemi ilimi ashadda ma yakunu talab, mafi tsananin diyan da za ka yi tunanin za a nemi ilimi, haka ya zage dantse ya nemi ilimi. Wa kana hafizan li'ulumil hadisi wa fiqhihi, ya kasance ya kai matsayin Hafiz. Ai kana ji ana cewa al-hafiz, al-hafizu zahabi, al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wannan duk a bayansa suka zo. To ya kai matsayin Hafiz a cikin ilimin hadisi da fiqhu na ilimin hadisi. Shi yasa idan kana karanta a tashih da tad'if na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, musamman a cikin littafin Irwaul Ghalil da wasu gurare, za a ga wani lokacin ya tattauna ma akan hukuncin hadisi, kawai yana sai ya rufe ma ƙofa da cewa zakarahu Ibnu Hazmin fil Muhalla. Kawai Ibnu Hazmin ya ambaci wannan hadisin a cikin Muhalla, magana ta ƙare, kawai ya inganta.
Shine hujjarsa na hadisin ya inganta. Kawai za ga wani lokaci kawai Ibn Hazmin ya ambace shi a cikin Muhalla. To saboda shi kuma Ibn Hazmin daga cikin abin da ya ɗora wa kansa, kuma haka ne, haramun ne hujja da hadisin da bai inganta ba. An gane? Ya faɗi irin wannan magana a cikin littafinsa Al-Muhalla, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal, ya yi irin wannan maganar a cikin littafinsa Al-Ihkam li Usulil Ahkam. A gurare daban-daban yakan ce na'udhu billahi an nahtajja bima la yasihhu, muna neman tsarin Allah daga mai hujja da abin da bai inganta ba. To wanda yake nuna kenan duk sanda Ibn Hazmin kaga yayi hujja da wani hadisi, me wannan matsayin hadisin a wajensa? Ya inganta. To wannan yana nufin kuma ba za a samu tuntuɓe ba. Likulli jawadin kabwa, kowane ingarma yana tuntuɓe, ka iya samunsa a wajensa hadisi ya inganta, ashe kuma bai inganta ba. Ka iya samu kuma ya soki hadisi ya ce bai inganta ba, a kuma je a tarar ya inganta. Ba wani malami na hadisi da ya kuɓuta daga wannan face sai ka tame shi da wannan tuntuɓan. Ya inganta abin da waninsa ya ce bai inganta ba, ko kuma ya da'ifanta abin da waninsa ya ce ya inganta. Amma wa'anda suke son su zagi Ibn Hazmin, wannan akan Ibn Hazmin abin zagi ne, amma akan sauran malamai ababen bawa uzuri ne. Kaga ainu zulmi kenan, haƙiƙanin zalunci kenan. To malam ya ce wa kana hafizan li ulumil hadisi wa fiqhihi mustanbitan lil ahkami min alkitabi was sunna. Yana ciro hukunce hukuncen addini daga Qur'ani da me? Da sunna. To daga nan kuma ka gane a wajen Ibn Hazmin ba a hujja da komai a addini sai abu guda uku. An gane? Alkitab, as-sunna, al-ijma'. Sannan ijma'i za mu karanta da ku a nan, ice al-ijma'u mustahilun ba'da sahaba. Ba zai yiwu ai ijma'i ba bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ijma'in da yake nufi ijma'u sahaba, saboda shi bai da zai yiwu ai ijma'i bayan sahabbai ba. Za mu karanta da ku ya ce a yanzu kuka yi ijma'i bayan sahabbai, ice ko dai ijma'in yanzu kun yi ijma'i akan abin da sahabbai ba su yi ijma'i akai ba, to ijma'i kenan. Kun zo kun taru akan wani abu sahabbai sun saba mu, ijma'i kenan. Ice to ba zai yiwu ba. Ice ko kuma ku yi ijma'i akan abin da sahabbai dama sun yi ijma'i akai, ice to ai ba ma buƙatar ijma'in ku, ga ijma'in sahabbai. Yanzu in sahabbai suka yi ijma'i akan wata mas'ala, ina ruwanmu da 'yan yau saboda sun saba? To dai tattauna za mu tattauna da ku. Mala ya ce mustanbitan lil ahkami min alkitabi was sunna, dariban bihim, wafirun fil ma'rifati bisiyari wal akhbari. Wafirun, Ibn Hazmin wafir ne, me wafir kaman ya tumbatsa, wafirun tumbatsatse ne, ya tumbatsa fil ma'rifati cikin ilimi, bisiyari nasira, wal akhbari da tarihi gaba ɗaya. Wannan kuma kuna ganin yadda muna karatun littafin Alfusul fi Siratin Rasul da ku ga yadda duk girman Ibn Kathir a fage na tarihi, ku ga yadda biris yake koma Ibn Hazmin, biris ya ce ƙala Abu Muhammad, biris ya ce ƙala Abu Muhammad. A kama sharaka fil mantiq, kamar yadda ba a bar shi ba, yayi musharaka da wato ainihin malamai a cikin ilimin mantiq, nan ma ba a bar shi ba.
Wa allafa fihi, kai sai da ma ya rubuta littafi a cikin mantiq, ilimi na mantiq. Sunan littafin at-taqribu li haddil mantiqi wal madkhalu ilayhi. At-taqribu li haddil mantiq wal madkhalu ilayhi. Littafin sani a ilimin mantiki. Wa ja'alahu bi alfazi ahli ilmi, kuma ya rubuta littafin da harshen malamai. Kun san malaman harshen 'yan mantiki daban. Harshe ba ina nufin wai su wa'ancan suna Hausa, wa'ancan suna Yarabanci ba. Larabci ne amma kowa salansa daban. Yanzu misali udaba'u, malaman adabi, in suka zo suka yi rubutu, in ka zo kana karanta za ga larabcin mai wahala da ƙyar ake ganewa. Amma malamin fiqihu in ya zo yana larabcinsa, shi kuma za ga wara-wara. To larabcin nasu ba iri ɗaya ba ne ba. To haka yaren 'yan mandiki suna da istilahat nasu. To shi da ya zo rubutu a mandikin, saboda so yake ka gane ka fahimci mandikin, sai ma magana da yaren malamai da suka saba yi ma, yanda in ka karanta za ka gane. Shine ya ce wa ja'alahu bi alfazi ahli ilmi la bi alfazi ahli falsafati, ba da lafuza irin na 'yan falsafa ba. Ja'ilan amthilatahu fihi, kai da ya zo a faman ɗikin fa sai zamana misalan da yake buga ma a cikin wannan littafin na at-taqrib sai ya zama min al-amthilatil fiqhiyya, misalai ne na fiqhu. Ka gane? Kaga kenan ana tafiya da kai a abu biyu, kana koyar mantiki kuma kana koyar fiqhu a fakaice. Ana tare da ni? Walakinahu a'rada, sai dai Ibnu Hazmin ya ja da baya daga karatu ilimin mantiki ba'du, bayan nan, min ilmil mantiq, daga ilimin mantiki, wa aqbala ala ulumil islam, ya mai da hankali wajen ulumil islam. Shi ba Ibnu Hazm ba a cewa ya mai da hankali akan ilmul Islami, sai dai ulum, saboda al-bahru ne al-muhit as-sajjaj. Ana ganewa? Fanala ma lam yanilhu ahad, sai da ya kwashi kaso a duniyar ilimi da babu wanda ya kwashi wannan kasan, sai da ya fi kowa ilimi. Shi za ka koma cikin Siyar A'lamin Nubala, za ga kirarin da Imamu Zahabi ya fara yi masa, ya ce al-Imamul Auhad, imam ne ɗaya tilo da babu irinsa. Kaga a nan wajen mamala ya ce wa aqbala ala ulumil Islami fanala ma lam yanilhu ahad, kama ya ƙuluna, ya ce kamar yadda malamai na tarjama suke faɗa. Wa sami'a Ibnu Hazmin sama'an jamma, Ibnu Hazmin ya yi sama'i da yawa. Kun za akwai abin da suke cewa sama'i ko? Ka zo gaban malami ka ɗauko Sahihul Bukhari, ka zo ya ma sama'i kawai, ko ya karanta ma ka ji, ko ka karanta mar ya ji. An gane? In kana da tambaya a wata gaba ka yi. To Ibn Hazmin ya yi karatu na littattafan hadisi jamma masu yawa. Wa jama'al kutuba shay'an kafira, ya tattara littattafai masu yawa. Wa allafa qadran kabira, ya rubuta littattafai mataki mai girma, min mukhtalafil ulumi, a fagen ilimi daban-daban. Wasu daga cikin malamai suka ce kai kusan ka iya cewa Ibn Hazmin babu a wani fage na ilimi da bai yi rubutu ba. Ana tare da ni kuwa? Kun ga wannan tarawa kansa ilimi ta komai shi, duk inda ka ji Ibn Hazmin sai ka zaci a nan kawai ya iya. To wannan ma yakan iya haifarwa da malami tuɓa-tuɓai. Maimakon a ce kawai malami malamin fiƙihu ne, fiƙihu kawai ya mayar da hankali a kai, za ka iya samun tuntuɓansa bai da yawa. A saɓanin wanda shi malamin hadisi ne, malamin fiƙihu ne, malamin mantiq ne, malamin tafsir ne, malamin lugha ne, malamin adab ne, malamin sira da tarih ne, malamin komai shi malamin sa. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai da suka rubuta littafi akan Ibn Hazm ne wani salo.
Kawai a cikin littafin nasa sai ya ce ma Ibn Hazmin al-Mufassir, kawai sai ya ma maganar Ibn Hazmin a fagen tafsiri, sai ya ce ma Ibn Hazmin al-Faqih, sai ma maganarsa a fagen fiqhu, al-Muhaddis, al-Mu'arrikh, haka ana ganewa. Yanzu Allah waɗanda suke zagin Ibn Hazmin sun san wannan. Da yawan su in na ritsa su, tattauna ta haɗa mu da su, sai in tarar ba su taɓa karanta ko rabin shafi na maganar Ibn Hazmin ba. Irin abin da 'yan bida'a suke yi mana, su gama tsine ma ka ce kaza, amma aka tambaye su wai ku kuma saurari ma kilif ɗin da ake cewa ya ce kaza, sai su ce su ba su saurara ba. To mu ci gaba. Malamin ya ce wa allafa qadran kabiran min mukhtalafil ulumi lam yafqahu ahadun qablahu fihi. Yace ba a samu wanda ya kai shi ba kafin sa. Ibn Hazmin ba a samu wanda ya kai shi ba me kafin sa. Sai ce illa ma kana min Abi Ja'farin Muhammad bin Jarir at-Tabari. Yace in banda Ibn Jarir at-Tabari, malamin malaman tafsiri kenan, sarkin malaman tafsiri, masanin tarihi, malamin hadisi da fiqhu. Fa innahu kana aktharu ahli al-islam tasnifan. Shi kam Ibn Jarir babu wanda duk duniyar musulunci har yau babu wanda ya kai shi rubutu. Ko Ibn Taymiyya ba kashi ba kana gani a gaban ka, fa innahu kana aktharu ahli al-islam tasnifa. Ko ba gani ba ne ba? Ibn Jarir, kun san me za ku ringa, me ake so ku gane da wannan? Wa za ka ringa riƙa a matsayin mento ɗinka? Waye marja'inka a ilimi? Ko ba gane ba? Kaga daga nan za a gane ashe an watsar da manyan an kama wasu. Yanzu yawanci ko sunaye da ake sa matasan ɗalibai ahlus sunna, wa kaza ana cewa Ibn Jarir, saboda ba da su ake tinƙaho ba, an ba ajiye su an tafi wani waje. Kuna gani a Sheikh Muhammadu Khamis a karatun hikba da muke yi, da ya zo mana maganar in za ka yi karatun tarihi wani littafi ya ce ka koma? Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir. Amma ɗaliban ilimi waye ma yake da Tarihul Umami wal Muluk ɗin? Ballantana ma ya taɓa karantawa, ballantana ya ringa istishhadi a tarihi da shi. Tafsirin Ibn Jarir ɗin ma waye yake koma mara tafsiri? To ka kalle shi, fa innahu kana aktharu ahli al-islam tasnifa wa qad darasa fi awwali amrihi fiqh al-malikiyya. To ka kalli zaka gane me yasa Ibn Hazm yake shiga tsakar gidan Malikawa ya nuna musu ya fi su sanin malikiyar, ya fita sai dai ai yan gunaguni ai ta kewaye kewaye. Wa qad tabbas darasa, yayi karatu fi awwali amrihi, a farkon lamarinsa shi Ibn Hazm yayi karatu ne na fiqh al-malikiyyati, fiqhun Malikiyya ya fara yi. An gane? Asalin Ibn Hazm ba maliki ne. Asali Ibn Hazm menene? Ba maliki ne. Shi isa Ibn Abdul Barr abokinsa ne kuma malaminsa, yayi ruwayar Muwatta da ruwayar Yahya Laifi a hannun Ibn Abdul Barr al-Annamiri Abu Umar. An gane? Ka ringa gane suwaye malamai, suwaye malamai. Kaga yanzu na baka Ibn Jarir, ko na baka wa Ibn Hazmin din da muke tattaunawa, na jiho ma Ibn Abdul Barr. Ba ni dai ban san wanda ya sharha Muwatta kamar Ibn Abdul Barr ba. Amma malikan da suke ma tinƙahon malikiya ma, wayan an zo magana zaka ji ce ai Ibn Abdul Barr ya ce kaza, ai Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar, ai Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya ce kaza. Wayi Ɗan uwa, in za ku siya littattafai, ku san littattafan suwa za ku siya, kuma in za ku koma ku ringa gane gunwa za ku koma. Ana tare da ni? To farko malikiya ce, kama qara al-muwatta. Ka gani? Malai ce kamar yadda ya karanta Muwatta. Mala akwai ina karanta daga cikin abin da duk inda na gani nake karanta tarjamar Ibn Hazm. Duk inda na ganta yau ma ina ga sabuwa wani yayi zan ƙara karanta. Daga cikin tarajum da na riga karanta na Ibn Hazm, wani daga cikinsu yana ambatar littattafan da Ibn Hazm ya rubuta. Ya ambaci wani littafi al-Imla fi sharhil Muwatta. Amma ina ganin littafin ya ɓata, ina jin yana cikin littattafan da aka ƙona masa. Na so a ce akwai al-Imla fi sharhil Muwatta. Kuma kai ka san ba dai karanta ne na gani ba, kai ka san malam akwai aiki a ciki, kuma kai ka san Malikawa ba za su su wannan littafi ba, kuma su suka ƙona mar littattafai, kaga shi za su fara ƙona. Ana ganewa kuwa? To Muwatta thumma, saboda idan ka wannan me yasa ne ma wannan maganar, idan ka mu'amalanci Muwatta kaga istinbatat da ijtihadat da mafhumat da qiyasat da suke cikin Muwatta, ko maganganu da zaka ji Imamu Malik yana yi, kuma ka san me manhajin Ibn Hazmin, ka san ba za a zauna da shi lafiya. Ibn Hazmin yana kan cewa babu wani kowaye da yake da ta cewa cikin halak ne kaza ko haram ne kaza in ba Allah ba ta har in ba Allah ba ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji yana yawan cewa la hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillah, ba wani da maganarsa take hujja ce in ba manzon Allah. To a Muwatta zaka ji ana ta hukunci, ana ta hukunci. Na tambayi abokaina Malikawa, wai maganganun da Imam Malik yake magana, wai ina aya ne ko hadisi a kai? Wata nan dai da na tambaya aka ce min kai Imam ɗin? Kawai tunda Imam ne ba za a tambaya ba. An gane? Thumma darrasa mazhab shafi'i. Da ya ga fa malikiyan nan fa ba abin nan ba, sai ya koma shafi'iyya. Wannan kuma yana ƙara nuna ma ashe Ibn Hazmin tun yana ɗalibin ilimi da ya zama malami ma, tun yana ɗalibin ilimi ma ɗalibi ne mai ‘yanci. Ko ba gane ba, ba ɗan taƙalidanci ba ne cewa mu ‘yan malikiya ne dole malikiya. Sai malam kawai sai ya tsirga cikin shafi'iyya, mazhabar Shafi'i, wa ta'assaba lahu, yayi ta'assubanci wa Imamu Shafi'i. Saboda a lokacin, kuma har yanzu ka gwada manhajin Malikawa na fiƙihu da manhajin shafi'iyya na fiƙihu, za ka ga manhajin shafi'iyya ya fi kusa da manhajin malaman hadisi, ya fi kusa da manhajin zahiriya. To lokacin da ya koma shafi'iyya, yana fahimtar cewa shafi'iyya sun fi kusa da nusus ne. Shi yasa da ya koma cikinsu kuma ya yi ta'assubanci, yana ba su wa shafi'iyyar kariya daga malikiya. Ana ganewa kuwa? To, summan taƙala ba'du, sannan dai duk daga haka na shi ma dai ibar shafi'iyyar ila mazhabin zahiriyya, zuwa ga mazhabin az-zahiriyya. Wasu daga cikin malamai daga cikin tarajum da nake karantawa suka ce abin da ya kai shi zuwa ga zahiriya ko Imamu Shafi'i ko ya kore hujja da mafhumi, hujja da mafhumi ko wani abu makamancin haka.
Ibn Hazm sai ya ga ai duk hujjojin da Shafi'i yake faɗa wajen kore wannan, the same hujjoji suna kore kiyasi ga baki ɗayansu. Saboda haka shi sai ya haɗa duk ya kore. To tun da ya kore kiyasi ya zama mai az-zahiriyul manhaj, sai ya koma ɗan zahiriya. Mazhabu Dawud bin Ali bin Khalaf al-Asbahani, mazhabin Dawudu Zahiri. To ku kalli shi kuma Dawudu Zahiri an haife shi ne shekara ta 102, ya rasu shekara ta 270. To wani ban an ce Dawudu Zahiri gani yake ma kamar last year ya rasu, yanda suka raina shi kawai saboda ɗan zahiriya ne. Yi mana, yi mana, tsare kuwa. Malam, abubuwa fa sun lalace fa. Na'am. A ɗan uwa ya ce wai wani ɗalibin ilimi ya ce shi yana mamaki in ya ga an koma ana komawa gurin Ibn Hazm ba a tafi gurin Dawudu Zahiri ba. Amma kuma ya kamata da a ce gaskiya alama ce ta baya bibiyar Dawudu Zahiri da Ibn Hazm yanda ya kamata. Saboda abin da ya faru ne shi littattafan Ibn Dawudu Zahiri babu. Yanzu Ibn Hazm shi kuma littattafansa su ne suke nan. Sannan kuma Ibn Hazm zama ya kama wani mujaddadi ne na manhajin zahiriya. Za ku ji wani lokaci ina cewa manhaji, saboda idan ka kalli mazhaba da ma'anar cewa shine tafiya akan fatawoyin wani, to zahiriya ba mazhaba bace. Tunda ai kaga mazhabin Imamu Abu Hanifa sai ake ce masa me? Hanafiya, ana danganta shi da Imamu Abu Hanifa. Na Malik fa Malikiya, na Shafi'i fa Shafi'iyya, na Ahmad fa Hanabila ko? To ita kuma zahiriya gawa aka danganta ta, kaga babu. Abu na farko ma da 'yan zahiriya in suka zo suka tadda kai za a yi ma wankan tsarki, abu na farko da za a fara cire maka shine taƙalidanci. Ka gamsu ba wani da ake bi a musulunci daga Allah sai manzon Allah. To kaga kenan su ba sun gina tafiyar su ne akan bin fahimtar wana ba. To in ka fassara mazhaba tana nufin wa'anda suke fahimtar addini ta ƙarƙashin fahimtar wani, to kenan zahiriya ba mazhaba ba ce, manhaji. An gane? To ya koma mazhabin zahiriya allazi kana kadhalika min aktharin nasi ta'assuban lishafi'i. Wa qad amila Ibnu Hazm ala tanqihi mazhabi Dawud. Ibnu Hazm ya yi aiki, kun ga abin da nake gaya muku, ala tanqih, akan tacewa na mazhabi Dawud. Mazhabin Dawudu Zahiri ya zo ya mar aiki, mazhabin yana neman mutuwa idawo da shi. Wajadala anhu jidalan, yayi jayayya anhu wajen kare mazhabin Dawudu Zahiri jidalan, jayayya wadda ba ta da iyaka. Wa sana al-kutuba fi basdihi, ya sana'anta littattafai, ya rubuta littattafai fi basdihi, cikin faɗaɗa mazhabin, wa tafsirihi, da bayanin mazhabin. Kun ga dalilin da yasa in an tashi koma ake komawa Ibn Hazm maimakon a koma Dawudu Zahiri, saboda kusan ka iya cewa duniyar da ta zo bayan Ibn Hazmin ta san zahiriya ne ta saboda Ibn Hazm. An gane? Saboda haka in zaka koma Dawudu Zahirin sai dai ka bi ta kansa. Malam ici thumma ittakhadha li nafsihi madhhaban khassan, sannan sai ya riƙawa kansa mazhaba tasa ta kansa, wa aqwalan tafarrada biha, da maganganu wanda shi ya Keɓanta da su, shi ya taɓa yin su, ba wanda ya yi su a fiƙihu, hatta Dawudu Zahirin ma bai yi su ba, shi ya zo ya yi su. Allah ya saka wa Abu Ishaq al-Ilbiri, yana rarrashin ɗalibin ilimi, ya ce idza jalasa al-ghaniyyu ala al-hashaya wa anta ala al-kawakibi qad rakibta. Yace idan mai kuɗi ya zauna akan manyan shimfiɗu, kai kuma ɗalibin ilimi tauraru fa a kansu kake zaune, waye sama da wani kenan? Har ya gangaro sai yake cewa idan ya auri 'yan mata, shi mai kuɗin, saboda yana da kuɗi kyawawa, ya keta budurcinsu, ice to kai fa kam min alhikam iftabafta, kai 'yan mata budurwayen ilimi nawa ka keta wa budurci? Fagen ilimin da ba wanda ya taɓa kutsawa i bayani, kai ka zo ka kutsa ciki kai bayani ka keta budurcinsa sau nawa? Ko gane ba? To akwai matsalolin da shi ya keta budurcinsu. To kuma wannan zai nuna ma abin da ɗazu na gaya ma, ba a taƙalidanci a zahiriya. Shi za a ga mas'ala, amma Ibn Hazmin fahimtarsa daban, Dawudu Zahiri fahimtarsa daban. Misali akan tahiyatul masjid, a wajen Dawudu Zahiri wajibi ne tahiyatul masjid, a wajen Ibn Hazmin ba wajibi ba ne, babu wata sallah wajibi ko farilla bayan salloli guda biyar. Ana tare da ni? Saboda haka ba kuma wanda suke bibiya ta za su ji wasu gaɓoɓi na kan ce a nan wajen an yi saɓani hasa tsakanin Dawud rahimahullah al-Asbahani da al-Imamu Ibn Hazm. Ana tare da ni, mu ci gaba? Yawwa. Ashara ilaiha Abubakar bin al-Arabi fi kitabihi. Wa'annan matsaloli da maganganu da Ibn Hazm yake ɓanta da su, shi ya fara yin su, ya yi ishara zuwa gare su a Abubakar bin al-Arabi. Abubakar bin al-Arabi, duk inda kuka karanta maganarsa akan Ibn Hazm ba a karɓa ba ce. An gane? Maganar Abubakar a Ibn al-Arabi akan Ibn Hazm ba mai bace ba, ba a karɓa bace, saboda baya mar insafi, baya mar adalci a cikin magana. Idan kana so ka tabbatar da ka koma tarjamar Imam Ibn Hazm a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala na Imam Zahabi, zaka tarar da wani zagi da yawa Ibn Hazm. Da Imamu Az-Zahabi ya kawo wannan maganar, sai ya ce a Ibn al-Arabi bai yi adalci wa malamin babansa ba. Ƙwarai kuwa, ce bai yi adalci wa malamin babansa ba. Ice duk da girma da tumbatsa ta Abubakar Ibn al-Arabi a fage na ilimi, amma ko kusa bai matso kusa da Ibn Hazmin ba, da zai zo yana wannan maganganun akan Ibn Hazm. An gane? Saboda haka kamar yadda na faɗa, maganganun Ibn al-Arabi al-Maliki akan Ibn Hazmin ba abin ɗauka ba ne. To ya yi ishara dangane da maganganun da Ibn Hazmin ne kaɗaita da su a cikin littafinsa Al-Awasim min Al-Qawasim. Wa tawalla Ibn al-Arabi fi hadha al-kitabi ar-radd alai, ya jibinci raddi ga Ibn Hazmin a cikin wannan littafi Al-Awasim min Al-Qawasim. Kama anna ahad asbati wa huwa Ahmad bin Muhammad bin Hazm allafa fi raddi alaihi kitaban sammahu Az-Zawa'igh wad-Dawamigh. Kamar yanda jikan Ibn Hazmin ya rubuta littafi shi ma yana masa raddi, sunan littafin Az-Zawa'igh wad-Dawamigh. Wannan jikan Ibn Hazmin ne na ƴa mace, jikan Ibn Hazmin ne na me? Na ƴa mace. Ta ba a fihi Ababakrin Ibn al-Arabi, ya bi sahun Abubakar Ibn al-Arabi ne fi kitabihi al-akhar, a cikin wani littafin nasa na daban, allazi radda fihi ala Ibn Hazm, Wanda ya yi wa Ibn Hazmin raddi a ciki. Shi dai Ibn al-Arabin yana da littafi da ya sanya wa suna Ad-Dawahi wan Nawahi, yana raddi wa Ibn Hazmin ne, kama fil Bughyati lisuyudi, kamar yadda Suyudi ya ambata a cikin Al-Bughya. To kamar yadda na faɗa, maganganun Ibn al-Arabi akan Ibn Hazmin ba abin mai ba ne ba, ba abin ɗauka ba ne, ba abin kamawa ba ne. Shi yasa Allah ya saka wa Abu Abdurrahman Ibn Aqil, ya yi wani raddi akan maganar da shi Ibn al-Arabi ya yi akan Ibn Hazmin, wanda Imamu Zahabi ya ambace shi maganar a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Ita kuma maganar Ibn Aqil, in ban manta ba, na karanta ta ne a cikin littafin Al-Madrasatu Zahiriyya fil Maghribi wal Andalus. Malam ya ce wa qad urifa Ibn Hazmin bil jadal wal munazarati. Wa qad urifa, kuma tabbas an san Ibn Hazmin bil jadal, da jayayya, wal munazarati, da munazara. Me yasa ike da jayayya? Akwai wata magana da ya faɗa al-muqaddimar littafinsa Tawqul Hamama wa Dhillul Ghamama fil Ulfati wal Ullaf. Sarƙar kurciya, an gane? Sarƙar kurciya da inuwar gajimare cikin magana akan soyayya da 'yan soyayya. A muƙaddimar wannan littafin ya yi wata magana da ma'anar maganar shine, ni ba maciji ba ne wanda baya ramin kansa, sai dai wani ya haƙa in shiga. Bi ma'ana, shi ba a zuwa magana a faɗe ta ya miƙa wuya ya yadda bai fahimta ba, sai ya fahimta ya gane sannan zai karɓa. Ba za ka zo kawai ka loda shi akan wani abu ya tafi ba. Saboda haka in ka zo kai magana iga bai gane ba, zai ma inkari. Ka yi bayani, in kai bayani kuma ya fahimta, shi kenan. Shi isa ake rawaitowa cewa ya yi munazara da wani, ya ƙure wancan, amma kuma sai Ibn Hazmin daga baya isame shi ike ce mar shi fa ya daga baya fa ya yi tunani fa ya fahimta fa shi wancan ɗin da aka ƙure ya fi shi hujja. Ko ba gane ba ne? Ku yi munazara da mutum, ya ce kaza, ka ce kaza, ka kawo hujjoji ka ƙure shi. Bayan kun rabu, kana ƙara juya abin a cikin ƙwaƙwalwarka da hujjojinsa da naka, kana kwatanta, sai ka fahimci fa kai hujjarsa fa ta fita. Sai ka koma ka same shi ka ce, wane fa ka fa fi ni ƙarfin hujja. Wanda yake nuna ma ashe jayayyar da yake da mutane ta neman me? Ta neman gaskiya. To amma za a ga su mutane ba sa so in sun faɗa ka ce aya akai kaza. Ko ba gane ba? Ko ba ku gani ba, ko in ce ba gani ba, mallam, a karatun da ya gabata wannan satin ana ta magana ƙuda in ya hau bayan gida ko fitsari ya zo ya hau kan dadduma ya sa najasa, kowa ya yadda. Jinsu kawai nake. Ba ga da aka zo yan magana ce ni ban ma yadda ya sa najasa ba, ga kowa. Kuma abin mamaki, akwai ƙa'ida da ake cewa al-yaqinu la yazulu bishakki. Kana kan wani yaƙini, shakka ba za ta kau da kai ba. Yanzu wannan sallayar tamu, muna da yaƙini akan tana da tsarki ko ba ta da tsarki? Muna da yaƙini. Kawai sai wani lalataccen ƙuda sai je sai ya hau kan bayan gida ko ya hau kan fitsari, yana towa fi sai ya sauka a nan. Da ya sauka fi sai ya tashi, sai muka kalla ba mu ga kashi a gun ba da ya dangwalo da ƙafarsa ya zo ya sa mana, ba mu ga fitsari a gun da ya dangwalo da ƙafarsa ya sa mana ba. Amma kuma sai muke kokwanton kai, anya kwa ba ya sa kashi ko fitsari ba, mu ne dai ba mu gan shi ba saboda ƙanƙantarsa.
Yanzu da tsarkin wannan da dumar da kuma tunanin ya sa mana najasa a nan, wanne ne yaƙini ne, wanne ne shakka? Shakka ne akan sa najasar, amma tsarkin da dumar fa yaƙini. To ta za a kori yaƙini da shakka? Saboda haka na ce in muka kalla babu kawai babu, shine asali. An gane? Kuma za in ka lura ka nutsu za ga wannan ma fa shine addinin da Allah ke so mutane su. Amma yanzu inda za a ringa amfani da irin waɗannan abubuwan dan Allah, a to ai ta ya ma za a yi ma to ai ibada yi mana. Eh, ko agun masu doka abin da aka gani da shi ake hukunci, abin da ba a gani ba to ba a hukunci da shi. Wannan haka yake malam, amma ba lokacin nan fa. To na dai muku misali ne na rashin miƙa wuya cikin karɓar abu sai da dalili ko? To mu ci gaba. Aka ce wa qad urifa Ibnu Hazm bil jadali wal munazarati, an san shi da ja'iyya da munazara. Wa yadhkuru al mu'arrikhuna, malaman tarihi suna ambatawa cewa suna ambata ma kana bainahu wa bain Abil Walid Sulaiman al-Baji. Malaman tarihi suna ambatawa na abin da ya kasance tsakanin Ibn Hazmin ko da kuma Abul Walid al-Baji al-Faqihul Maliki, malamin nan na fiqhu ba Maliki, min munazarat, na munazarori da suka gudana a tsakaninsu. Ana ganewa? Wata rana mutumin naku ya taɓa ce min wai malamin suwa ne ya ce ai duk ma an yi munazara, Abul Walid al-Baji ya ƙure Ibn Hazmin kaza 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 kaza. Sai na ce ba haka ba ne, a kawo wajen. Har yau ba a kawo ba, daga shi an malamin nasu sun kasa kawo wajen. Kuma ga littattafan Ibn Hazmin ɗin na aiko, ga ababen da yake faɗa nan suke masa inkari, ga kuma littattafan Abul Walid al-Baji nan. To sai a ɗauko a littattafan a nuna inda Abul Walid al-Bajin ya bayani da ya ƙure waccan mas'alar ta cikin littafin Ibn Hazm. Yanzu daga cikin ababen da na ƙara gane lallai Ibn Hazm dole sai rigima da Abul Walid al-Baji, a cikin littafinsa Al-Muntaqa Sharhul Muwatta ya yi magana a ƙarƙashin wani asar na cewa in kana da mata mace biyu, uku, huɗu, to za ka ba wa kowacce ne abinci gwargwadon arzikin gidansu. ‘Yar masu kuɗi ka ba ta nama da hanta da shinkafa da taliya da salak da kifi. ‘Yar talakawa, misali nake muku abin ya fito fili, ba wai shi ya ambata nau'in abincin ba. ‘Yar talakawa kuma ka ba ta tuwon dawa. Kyakkyawa ka ba ta abinci mai kyau, sutura mai kyau. Mummuna ka haɗa ta da karta kafura. Ko ba gane ba, za ana lura ne da kyanki ko muninki, danginki, ‘yar gidan masu kuɗi ce ko talaka ko kaza. Ɗan uwa ce kenan ita talaka haka za ta yi ta zama kenan. To kaga a nan wajen kuma tunda kaga har ya dawwana haka a cikin sharhinsa, da wuya a ce ba su tattauna matsalar nan da Ibn Hazmin ba. To shi kuma matsalar Ibn Hazmin, idan ka zo kai irin wannan maganar, abin da zai fara zuwa kwakwalwarsa, Allah cewa ya liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Miji fa yana ciyarwa ne gwargwadon samun sa shi. Kai kuma ka kawo wani tsari, to kawai ka san kallon da zai ma yanzu kana karyata Allah kenan, kana cin gyaran Allah kenan. Musamman ya ma bayani ka ƙi ka dawo, to yanzu zai buɗe ma wuta. To a nan ne fa sai a ce yayi zafi, yayi kaza, ya zagi malamai, yayi kaza. Yanzu da Allah kake so a yi.
Eh, ya zama jari hujja kenan, capitalism. To su kansu malikawan ba sa iya fitowa su faɗi wannan in ba tsoro ba su faɗa. Ko ba gane ba, yana cikin Almuntaka na Abul Walid al-Baji. Allah ya musu rahama baki ɗayansu, gaba ɗayansu malamanmu ne. Abinda muke cewa shine ko yanda kuke ganin Abul Walidul Baji malami ne, to Ibn Hazmin malami ne gaba ma da shi. Idan ka kalli tarjamar da aka yi mar da maganganun malamai a kansa, kowanne ya cancanci girmamawa. A inda kuma aka ga yayi kuskure gwargwadon Ƙur'ani da hadisi, a yi uzuri, a yi mar addu'a. Kusan duk abin da ake faɗa na Ibn Hazmin ya yi zafi, kusan duk magabata in ka bibiye su zaka tarar suna da irin wannan ko abin da ya fi haka. Wani lokacin har a cikin sahabbai. To mu ci gaba. Malam Ici, malaman tarihi suna ambata abin da ya gudana tsakaninsa da Abul Walidul Baji na munazarat. Wa kana Ibnu Hazm yaqulu fihi, ka kalli wani adalcin Ibnu Hazm. Ibnu Hazm fa yake yaban Abul Walidul Baji, yace law lam yakun li ashabil mazhabil maliki, da a ce 'yan malikiya ba su da kowa ba'da Abdul Wahhab, ba'da Abdul Wahhab, bayan Abdul Wahhab, mithlu Abul Walid al-Baji, bayan wannan malamin nasu da a ce ba su da kowa sai Abul Walid al-Baji, la kafahum, da ya isar musu. Wa yake faɗar wannan? Ibnu Hazm. Wannan baya ɗan shanshano ma irin magana da na gaya muku ɗazu, zai yi munazara da mutum ya ƙure mutumin, kuma daga baya zo yana cewa ni ba ina ganin fa kafi ni hujja. Yanzu gashi abokin rigimarsa ne su Abul Walid al-Baji, ba za mu karanta nan gaba, su fa suka yi sanadin aka ƙona mar fa library, aka ƙona mar littattafai. Amma ka kalli maganar da yake yi a kansu. Insafi dai a wajen Ibnu Hazmin. Shi yasa wani lokacin nake cewa da alamun fa Allah ne yake son Ibn Hazm, bayan ya mutu aka tara wasu jahilai suke zagin sa, saboda a je lahira a kwashi ibadarsu a biya Ibn Hazm da ita ya har hada ya samu matsayi mai girma a aljanna. Malam yace kama yadhkurul mu'arrikhuna jur'atahu, kamar yanda malaman tarihi suke ambatar ƙarfin halinsa ala takhdi'ati a'lamil ulama, cikin kuskurantar da manyan malamai. Suna faɗar cewa Ibn Hazm yana da ƙarfin hali, har sun fassara shi da jur'a, kaman wani a fakaice kaman sukansa suke yi. Allah an gane? To amma idan dai za mu yi adalci, mun yadda cewa ba wanda yake ma'asumi in ba manzo Allah ba? Eh? Akwai wani ma'asumi wanda in ba manzo Allah ba? Babu. Kenan kowa yana kuskure ko? To in dai kowa yana kuskure, ashe al'a'imman ma suna kuskure ko? To Ibn Hazm ya yi karatu ya gane kuskuren ya faɗa, me laifi? Cewa kaza da Maliku ya ce wannan kuskure ne saboda ya, kuma baya cewa kuskure fa haka kawai, sai ya ce saboda ya saba wa hadisi kaza da kaza, saboda ya saba wa aya kaza da kaza. To me na laifi a ciki? Dan Allah me laifi a ciki? To mu ci gaba. Suka ce a watta'anu fihim, da suka dangane da su, yana suka ce yana sukan manyan a'imma, manyan malamai. Me suke, na gaya muku dama kaman sukansa suke da abu. Me yake faruwa? Ni a iya fahimta ta, wallahu a'lam. Idan ba za ka fahimci, kuma haka malamai suka faɗa, ba za ka fahimci wannan zafin da Ibn Hazm yake ba sai ka karanta tarihin rayuwarsa da Andalus a lokacin da ya rayu. Rayuwa ake ana mugun taƙalidanci wa Imamu Malik da mugun ta'assubanci, ta yanda za ka ja aya da hadisi a ce ba za a aiki da su ba saboda sun saba maganar Imamu Malik. Ko ba gane ba? A irin nan lokacin ya rayu, In ya zo i karanta aya, i karanta hadisi, sai wani ya ce mar ai Maliku ya ce kaza. To dole a irin wannan gaɓar sai ya nuna ma kai Maliku fa bai kai ka ringa gwara shi da aya da hadisi ba. Shi yasa in ka bibice shi a cikin littafin Al-Muhalla, duk inda ya zafi za ka ga magana ake yana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, ku kuma kuna ce marwana ya ce. To asali kuma ni da kai za mu tattauna, ai hujjarka nake rusawa. In ka kawo hadisi da'ifi, zan rusa shi ne ta hanyar bayanin cewa bai inganta ba. In ka kawo hadisi ingantacce amma kuma ba a mahallinsa ba, zan rusa hujjarka ne ta bayanin cewa hadisin ya inganta amma fa ba abin da yake magana a kai ba kenan. Idan ka kawo mutum a matsayin wane ne hujjarka, to fa shi zan rusa. Saboda haka abin da yake faruwa kenan, ba yana wani abu ne wai dan ya soki Maluku ko dan ya soki Imamu Abu Hanifa ko dan ya soki Shafi'i ko ya soki wane ba. Allah ya sa ana tare da ni. To amma sai a kalla abin a matsayin cewa ai yana sukan su ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza.
Amma idan haka ne kenan a wannan lokacin su ɗalibai su ne waɗanda suke zaɓa ba wai ainihin dama masu.
Na'am. Ban fahimci me kake so ka ce ba.
A wannan lokacin.
A zamanin da ya rayu, eh.
Su ɗaliban zamani.
Su ɗaliban zamanin.
Su ne waɗanda suke zaɓa wannan ƙiyayya.
Ƙwarai kuwa, su ne suke haifar da wannan zafin da yake yi.
Amma aka duba littattafan Imam Malik da kuma shi da magana da shi malam.
Eh.
Tana ce wasu abubuwan ma yana fito da shi.
Ƙwarai kuwa, billahi azima akwai ra'ayin Imamu Malik ɗin da ba za ka fahimce shi yadda ya kamata ba sai a hannun Imamu Ibn Hazmin. Sannan akwai lokacin da zai zo yana ma magana ma ice haka Imamu Malik ma ya tafi a kai. Ya yi hujja kenan da Imamu Malik. Ka gane me nake nufi? Ya rayu da mutane ne kaga sun sharri, an kulle shi, an ƙona mar library, an makaza, an makaza. Yanzu wanda suka ƙona mar library, library su fa ba irin tamu bace. Yanzu Allah ya kiyaye, library mun an ƙona ma, kana iya tuna littattafan, in kana da kuɗi zaka tafi ka kuma siyowa. Su kuma fa wani littafin shi malamin ne ya rubuta shi, wannan kwafin ƙwaya ɗaya tal, babu wani, sun zo sun ƙona shi. Kuma wa'anda suka assasa wannan abun, malamai suka ce wanda suka haifar da haka su Abul Walidul Baji. To in dai dittin batsar Abul Walidul Baji a fagen ilimi zai zama silar a ƙona laibirarin Ibn Hazmin, to su kuma wawayen gari me kake tunanin suna wa Ibn Hazm? An kulle shi, an ƙona man library.